Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na uku. Amma babu ruwanta da mutum, har ya ƙaraci kwanakinsa ko wuninsa ya bar gidan. Mahaifiyarsa ce kawai take samun arzikin kallon kirki, shi ma a wani yanayi na kamar dole, don ita kanta mahaifiyar tasa ta san Fatima ta tsane ta, kamar yadda ta tsani ɗanta. Duk waɗannan munanan ɗabi'u na Fatima ba su taɓa rage matsayinta a zuciyar Alhaji ba, da za ta yi mugun ɓata masa rai. Idan ya hangi murmushinta ko tsakaninta da wani ne, sai ya ji ta wanke masa zuciya. Don haka duk yacce mahaifiyarsa da sauran danginsa ke nuna masa illar Fatima ba ya gani. Idan ma ba a yi wasa ba sai reshe ya juye da mujiya, ma'ana ya tsani mai kawo sukar. Har dai kowa ya fahimci shi aka daina kawo masa sukar, illa addu'ar ganewa. Duk wata biyayya da mace ya kamata ta yi wa mijinta, Fatima ba ta san ta ba a tsakaninta da Alhaji, kuma takan yi komai domin ta ɓata masa, wanda tana yin hakan ne domin ya ji zafi ya saki aurenta, kamar yadda take iya keta idonsa ta faɗa masa, ba a nemi amincewata ba kafin a haɗa mu rayuwa tare, saboda haka, har abada kada ka saka ran za ka mallaki ƙaramar ƙofa ko kamar ta allura daga ƙofofin zuciyata, raina ba ya son ka, kuma ni mutum ce da ban iya ɓoye ƙiyayya ba. Bai taɓa ɗaukar wani mataki a kan Fatima ba, ko da na zare ido ne, sai rarrashi da lallaɓawa tare da yi mata manya-manyan kyauta masu motsa zuciya, gwalagwalai, kadarori manya, kuɗaɗe, ita da duk wanda ya raɓe ta. Amma Fatima kamar dutse, za ta karɓa ta kalmashe idan ta ga dama ko godiya ba za ta yi masa ba. A haka suka yi rayuwar, sai su kwashi watanni ba su haɗa shimfiɗa ba, wanda a nan ma tana ƙara tafiya da imaninsa. Ya ci gaba da kwaɗayin zaman har abada tare da ita, saboda baiwar da take da ita na kasancewa daga cikin matan da ake kira sa'ida. Shekaru 3 tare sannan ta samu ciki, wanda ya ɓare a lokacin da yake shiga watanni 4. Cikin shekarun 3 da suka kuma biyu bayan shidda kenan da aurensu, ta jera ɓari sau huɗu, har waje ya fita da ita, amma lamarin ya ci tura. Wannan ya sa ta ƙara tsanarsa, musamman idan yana lallaɓa ta da cewa rabo ne ya ƙaddara aurensu. Takan ce rabon wahala ba, tunda aƙalla ko ɗan tsako na kasa haifa. Bayan wannan aikin da aka yi mata, kawai sai ta dinga munafuntarsa, tana karɓar allurar hana ɗaukar ciki, saboda yadda ta tsani mutuwarta, haka ta tsani haihuwa da shi. Saboda ta raya wa ranta haihuwarta za ta tilasta mata zaman gidansa shekaru da suka yi 10 tare, bai zama wani sabon abu da zai hana a yanka kaza ba, don babu abin da ya canza. Fatima ba ta fasa nuna masa iyakarsa ba, shi kuma ko ƙwayar zarra bai rage son ta ba, duk da ta dalilinta ya samu hawan jini. Kai ko a murnar cikarsu shekara 10 da aure, wani ƙatoton gidan gonarsa ya mallaka mata, wanda kuɗinsa ya kai miliyan 20. Kuma wannan ne ya tashi mahaifiyarsa a tsaye wajen farraƙa su, don ta haƙiƙance Alhaji zai iya mallaka wa Fatima dukkan dukiyarsa da ya mallaka, ko da kuwa yin hakan ba zai amfane shi da komai ba. Ta dinga ziyartar bokaye da malaman surƙulle, amma shiru babu labari. Dole ta koma wa gaskiya, ta sa aka dinga yi mata roƙon Allah ana neman, idan akwai alkhairi ya shirya Fatima, idan babu ya farraƙa auren. Sai da kura ta yi kamar ta lafa, kun san Alhaji bai taɓa mallakar Fatima irin yadda ya mallake ta a wannan shekarar, kai kamar ma ita ce shekarar zumarsu, wadda bai ɗanɗana a farkon aurensu ba. Fatima kan yi hira da shi ba tare da baƙar magana ba, sannan takan yi masa rakiya idan tafiya ta same shi. Sannan uwa uba ta daina gudunsa a shimfiɗa, duk lokacin da ya buƙace ta Allah mai yadda ya so. Ranar wata Alhamis da sassanyar la'asar, ta shirya ta fice bikin ƙanwar wata ƙawarta. A lokacin ne wasu miyagun ma'aikatan gidan suka samu damar shiga ɗakin Alhaji ta hanyar amfani da master key, suka kwashe wasu maƙudan kuɗaɗe waje da ya shigo da su safiyar ranar. Ya dawo ƙarfe 5 zai fita da kuɗin, amma sama ko ƙasa ya nemi kuɗin ya rasa. Ya shafa a gidan babu Fatima. Haba, sai hankalinsa ya yi mugun tashi, ya tabbatar kuɗin nan ɗaukar su aka yi. Ya haɗa dukkan ma'aikatan gidan ya fara surfarsu da masifa. A ƙarshe ya tabbatar musu, in dai ba su fito masa da kuɗinsa ba sai ya salwantar da rayuwarsu.
Ya sallame su kaca-kaca, bayan ya sanya masu gadi sun garƙame ƙofar gidan, tunda sun tabbatar masa babu wanda ya fita bayan Hajiya, wadda ta tuƙa mota da kanta. Bai ko iya halartar sallar magariba da isha'i ba, yana ta faman safa da marwa, cikin yanayin tashin hankali. Alhaji, sannu da gida. Ya juyo ya dube ta, cikin matsanancin ɓacin rai. Cikin tsawa ya ce, "Fatima, daga ina kike?" Ta yi saurin juyowa ta dube shi cikin dukan zuciyar mamaki. Ɓacin ran da ke fuskarsa ya sa ya ƙara buɗe baki. Ta ga kamar babu mutumin da ya kai shi muni a duniya. Sai ta ga ma babu hujjar da zai mata wannan tsawar, ko wannan gizagon. Kawai sai ita ma ta taso masa cikin bala'i. "Ban sani ba. Idan ka halicce ni ne sai ka ɗauki mataki a kaina." "Haba!" Ta ƙara haɗa masa ɓacin rai. Hankalinsa ba ya tare da shi ya ce, "Au haka kika ce? To zaman uban wa kike a cikin gidan tunda ban isa na yi iko da ke ba?" Ita ma cikin tsawa ta ce masa, "Kai ne ka fi kowa sani, zaman ƙaddara nake ba zaman uban wani ba. Ko ka manta ne ba so da ƙauna ya kawo ni gidan nan ba, balle har wani ya dinga yi min wannan ihun." Jikin Alhaji ya dinga ɓari kamar mazari. Gaba ɗaya Fatima ta sauya a idonsa da zuciyarsa. Ya ga ma gaba ɗaya ba ta da wani amfani a wajensa. Ya fara mata bala'i. "Ke, ba na son iskanci da rashin tarbiyyar da kika saba, kin ji? Matuƙar ba za ki zauna a gidan nan kamar kowacce matar ba, to tun wuri ki san inda dare ya yi miki, don ba ki da wani amfani a wajena. Kullum ki dinga ficewa kina bar wa ma'aikata gida kina janyo min asara. Ke dai ba ki da wani amfani wallahi." Ta tare shi cikin hawaye, saboda tana da saurin kuka, ba domin nadama ba. "Ai ni ban taɓa ɗaukar aurenka wani abin a zo a gani ba, balle na yi abin da matan aure suke yi. Sai ka daina yaudarar kanka da zan yi wani abu da zai yi wa ranka daɗi." Kai tsaye ya amsa ta, "To shi kenan, tafi gidanku, na sake ki saki uku. Don kin san ni ma na mayar da soyayyarki tarihi, don iyayenki ɓace min da gani." Shi kenan. Da shigowar Fatima da sakin nata ba a fi mintuna 5 ba. Alhaji ya haye sama ya bar ta nan tana kuka matsananci. Sakin ya girgiza ta matuƙa. Alhaji ya sake ta a lokacin da ta daina sha'awar barin gidansa. Ma'ana ta yarda ta ƙarasa rayuwa da shi, duk da ba ta jin ƙaunarsa cikin ranta. Ita ma ba ta jima a wajen ba ta fice, tun da dama ko mayafi ba ta sauke ba. Makullin motar ma yana hannunta. Sai gida, wai an daki kare a ka. Kawu ya samu baƙin labari, amma bai gasgata Fatima ba. Sai ya kira Alhaji a waya wanda har wannan lokacin yana kulle a ɗakinsa cikin mugun ɓacin rai. "Da gaske ne ka yi wa matarka saki uku, Suleiman?" In ji Kawu. Ba tare da lissafin abin da zai tafi ya dawo ba Alhaji ya ce, "Ƙwarai da gaske, ku zo ku kwashe kayanta. Ba na ƙaunar duk wani abu da zai tuna min da rayuwa da ita." Ya kife wayar cikin ɓacin rai. Wannan ne ya kashe bakin tsanyar Kawu dangane da faɗan da ya tanadar wa Fatima. Ba sai ya bincika ba, ya san Alhaji ya gama ganin damarsa, bai kuma ɗauke shi a bakin komai ba, tunda ya iya keta idonsa ya masa wannan cin fuskar. Kawu ya sauke ido kan Fatima, idonsa cike da ƙwalla ya ce, "Tashi ki shiga gida Fatima. Allah ya sa hakan ne alkhairi gare ku gaba ɗaya." Washegari ranar Alhaji ya fito tafiyar sallah asuba, ya tarar da jakar kuɗinsa a korido, ya ɗauka ya shigar falo sannan ya fice masallaci. Har aka idar da sallah cikin hawaye yake. Sai da ya dawo gida ya dinga mai dalilin kuka, kamar wanda aka yi wa albishir ɗin ranar mutuwa. Ya tabbatar Allah ne ya jarabce shi a kan Fatima. Ɗaukar kuɗin nan ba yana nufin komai ba, sai rabuwarsa da Fatima, wadda a zahiri da baɗini ta fi ƙarfin waɗannan kuɗin a wajensa. Lamarin kamar almara kamar a mafarki. Ya rabu da Fatima rabuwa mai kama da almara. Ta yaya zai karɓi wannan ƙaddarar? Kawu mutum ne mai zuciya ƙwarai, da sanyin safiya ya turo a tattare masa kayan Fatima. Alhaji ya tsalle ya ce bai san wannan zance ba. Har sai da ta kai sun kira Kawu a waya sun sanar da shi. A fusace ya kira wayar Alhaji ya ce masa, "Ban gane abin da kake nufi ba." Kawai sai Alhaji ya sa kuka yana cewa, "Kawu, a yi min rai, a binciki malamai ko akwai gyara cikin lamarinmu. Wallahi Kawu, cikin mayen ɓacin rai na yi sakin nan. Sam hankalina ba ya tare da ni." A ƙufule Kawu ya amsa shi, "Shi kenan. Yanzu ka bar su su ɗebi kayan, in ya so idan malam sun buɗo maka ƙofar halaccin ci gaba da zamanku tare, sai mu dawo da kayan."
Bai jira cewar Alhaji ba ya kashe wayar. Dole Alhaji ya bar su suka kwashe kayan Fatima tas, yayin da kamar sun buɗe ƙofar kukansa da baƙin cikinsa. Rayuwa ta yi ƙunci a gare shi matuƙa. A wajen Fatima ma haka lamarin yake. Ranar da aka yi sakin ba ta iya rintsa bacci ba. A zatonta zafin kalmar da ya haɗa mata da sakin ce take damunta. Wato, don kin san ni ma na mayar da soyayyarki mafarki, don iyayenki ɓace min da gida. A hankali sai ta gane ba kalmar ce take son ta tashi hankalinta ba, akwai batutuwa da dama, kuma na shekaru da yawa. Yadda ta jima tana taka rawar da take so a gida da rayuwar Alhaji, shi kuma yana saka mata da tarin ƙauna da farantawa. Me ya sa ya dawo daga rakiyarta yanzu? Kuma za ta kuma samun namiji mai nuna mata ƙauna kamar Alhaji kuwa? Waɗannan lissafe-lissafe ba su bar ta haka ba, sai da suka yi tasirin manna mata ƙaunar Alhaji. Ta dinga yarda wa kanta lallai ta tafka asarar masoyi. Ta rasa sukuni kwata-kwata. Haƙƙi ne kawai yake ɗawainiya da Fatima, haƙƙi irin na mai laifi cikin ma'auratan da suka samu kansu tsakiyar kaifin almakashin saki uku. Duk da haka ba za a ce Fatima ta kai Alhaji damuwa ba, tun ba ta yi wani yunƙurin ba, bayan na fatan ina ma jiya ta dawo yau, ta mayarwa da Alhaji raddin soyayyarsa. Ba ta yarda ta yi zurfi cikin ƙaunar Alhaji ba, sai da ya neme ta da tayin yacce za su mayar da aurensu, tare da bayyana mata fatawar da ta bayyana cewa saki uku lokaci ɗaya sakin bid'a ne, kuma a matsayin saki ɗaya yake. Sai kawai ta bayar da kai bori ya hau, ta kuma iya jure tunkarar Kawu da maganar. Allah ya sa Kawu ba mai ƙaramin sani ba ne, sai ya dube ta da kyau cikin nazarinta sosai sannan ya ce, "To ni ban gamsu ba, ba kuma na ƙaryata fatawar da ya kawo ba ne sam. Ni hankalina ya fi kwanciya ga wadda ta haramta aurenku har sai kin auri wani namijin kin tare da shi, wadda wannan fatawar jamhuran malamai suka tafi a kai, kar ki ƙara kawo min irin wannan maganar, ban son ruɗu." Dole ta karkaɗa zani ta miƙe cikin hawaye. Daga nan ne kuma cire ƙafa ita da Alhaji ta bin hanyar duk suka san za ta mayar musu da juna. Kawu na ɗago lagarsu saboda farin sanin da ya yi wa Fatima da irin mijin da yake zaton za ta zaɓa wa kanta. Sau huɗu tana kawo masa samari za ta aura. Idan Kawu ya saka su a kwana da tambayoyi, sai ya ɗago su. Don haka ya tattara dukkan lurarsa a kan Fatima, ya alƙawaranta wa ransa sai iyakar inda ƙarfinsa ya ƙare. Abdullahi ya haɗu da Alhaji ne a wani tsadadden asibiti lokacin da ya je dubo wani abokinsa da aka yi wa aikin ƙaba, shi kuma Alhaji ya je bisa larurarsa ta hawan jini, wadda ta matsa masa yanzu. Tun da Alhaji ya ga Abdullahi ya ɗora dukkan burinsa a kansa, don ya tabbatar in dai Abdullahi ne Kawu ba zai taɓa ɗago yunwarsa ba, tunda bai rasa komai da ake buƙata kafin a ba wa mutum aure ba. Ya dinga ribatar Abdullahi har ya samu suka keɓe, sannan ya kora masa bayani. Ɗan halak kenan, shekaran jiyan nan ka faɗo min a rai, dama cikin satin nan nake so na neme ka. Cikin fuskar rashin fahimta Abdullahi ya ce, Allah sarki, ina fatan ƙalau. Fuskar Alhaji na bayyana jimami ya rangwaɗa kai ya ce, to lafiyar mahaukaci ba, wani aikin lada da ceton rai nake son baka, don a duniya ba ni da mai yi min sai kai. Kallonsa kawai Abdullahi yake cikin rashin fahimta, har sai da ya daure sannan ya kuma ɗorawa. Allah ne mai saka soyayya a zukatan bayinsa Abdul. Ya jarrabe ni da son mace ɗaya a duniya, wato matata. Wani tsautsayi ya sa na yi mata saki uku. To yanzu duniyar ta yi min ƙunci, na gane ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba. Shi ne nake roƙon ka taimaka ka halarta min ita. Kallon Alhaji kawai Abdullahi yake, yana sauraron wannan rainin hankalin da wayo. Shi ma kafin ya shawo kan fushin zuciyarsa sannan ya yi magana mai ma'ana. Mai ya sa sai ni zan yi maka wannan aikin? Yana rufe baki Alhaji ya amsa, saboda zumuncin da ke tsakaninmu. Na san ba za ka so a kan wannan lafiyata ta salwanta ba. Kawunta ne ya matsa matuƙar bai ga mutum mai kamata irin ta gidanku ba, ba zai bayar da aurenta ba, don ya sanya mana ido. Ni kuma, wallahi ba zan iya haƙura da ita ba, sai inda ƙarfina ya ƙare wallahi. Abdullahi ya tare shi da cewa.
To mai saurare.